رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 117 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. 176 cikin wannan sura, Suratul A'raf, 176. Insha Allah za mu maimaita daga kan ta 176 din, sai mu ci gaba da abin da ya biyo baya. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shi da ma'aikaci ne a ƙaramar hukuma a matsayin akawunta, kamar yadda ya rubuta. To sun sha yin abu na ba daidai ba, kamar ƙarin sunayen ma'aikata. Sukan ƙara sunayen ma'aikata takwas, wani lokacin 10 a ƙarshen kowane wata, sai kuma su karɓi kuɗin su soke a cikin aljihu. Sukan haɗa baki shi da head of department ɗinsu. Kuma an yi shekaru yana wannan aiki. A kowane wata zai tashi da kamar kuɗi naira 70,000 ko fiye da haka. Ta hanyar hakan ne ya tara kuɗi har ya gina gida nashi na kansa, ya kuma sai abin hawa. To daga baya sai ya ji wa'azi, sai ya gane cewa wannan aiki da yake kuskure ne, yake son ya tuba tsakanin shi da Allah. Wace hanya zai bi yanzu? Wannan dukiyar da ya ɗauka naira 70,000 70 70 a wata wata har shekaru kaza, sai ya mayar da su ko kuma yaya zai yi tuba? Ya ce shi a wata karamar hukuma yake aiki daga cikin ƙananan hukumomi ta jihar Yobe. Wannan ɗaya ne daga cikin ɗumbin mutane da Najeriya take da su, kuma kila wannan ɗan kankani kenan daga cikin wanda Najeriya take da su, wanda a kowane wata ya ɗauki naira 70,000 kaɗai. To wannan kaɗan kenan daga cikin mutanen da ke wa Najeriya ha'inci a cikin aljihunta na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na tarayya. Wannan bai taka kara ya karya ba idan an kwatanta da manya-manyan ɓeraye da ake da su a hakikanin gaskiya. Ya ɗan uwa, tun da kai niyyar tuba, dukkan mutumin da ya ɗauki dukiyar wani wanda ba nashi ba, wannan wani mutum ne ɗaya ko mutane da yawa, hanyar tubanka ɗaya ce daga cikin biyu. Ko dai abin da ake kira raddul mazalim, abin da ka zalunta ka mayar da shi in ka iya tuno ko nawa ne, gaba ɗaya ko a hankali a hankali. Wannan shine wajibi, ka mayar da abin da ka zalunta. In ga shi a tare, ka ɗauka ka mayar gaba ɗaya. In babu shi a tare, ka rinka bayarwa kashi kashi. In ka manta adadin ko nawa ne, ka bayar da abin da kake jin yanzu kan ban tsammanin ya wuce haka. Don kana tunanin 100,000 ne ko 110,000, sai ka bayar da 110,000, ka san ka fita daga kokonto. Kana tsammanin naira 90,000 ne ko 80,000 ne, sai ka bayar da 90,000, ka san ka fita daga kokonto, ka tabbatar ka biya. Amma in ka ba da 80, za ka tsaya kana shakkar cewa kila wato ainihin ana bi na 10,000. To dan saboda haka a nan gurin sai ka bayar da adadin da kake jin yanzu haka na fita, ko gaba ɗayansa ko kashi kashi. In kana da shi gaba ɗaya sai ka bayar, in baka da shi gaba ɗaya sai ka riƙa bayarwa bisa ga kashi kashi, ka kasa gwargwadon yadda ba zai maka wahala ba. Ka riƙa bayarwa ko wata wata, ko duk bayan wata uku, ko a shekara shekara. Wannan shine raddul mazalim. Idan ba ka da abin da za ka biya, ya riga ya salwanta, ka riga ka kashe, to shine sai ka yi abu na biyu a madadin wancan, shine at-tahallul. Ka nemi a yafe maka, ka nemi jama'ar da abin ya shafa su yafe maka. To kaga kenan sai ka nemi al'ummar karamar hukumar ka su yafe maka. To kaga wannan wani abu ne wanda shi ma mai wahala, don wani in ya yafe wani ba zai yafe ba. Sannan a irin nan kuma ka san mutane yadda suke bayyana kanka cewa jama'a na yi muku ba daidai ba, ku yafe mun, wani abu ne mai wahala shi ma. To ba za ka bayyana da kanka ba a matsayin kayi ba daidai ba, kila wannan zai wahala. Sai dai yadda nan gurin baka rubuta suna ba, ko kuma ka rubuta ne na ki karantawa, ko ka faɗi sunan karamar hukuma ne na ki karantawa dan ban ganin hikima cikin faɗarsa. To haka sai ka ƙyale abin a rufe, yadda Bahaushe ke cewa a barka za cikin gashinta. Ka fito da wani bayani rubutacce wanda zai nuna ka yi nadama kan abin da kai, A wannan karamar hukuma kana buƙatar jama'a su yafe maka, ko a jiha kana buƙatar jama'a su yafe maka. Lalle za a samu bayan Allah masu ɗimbin yawa da za su yafe maka. Za a samu waɗanda za su ce su ba su yafe ba. In ka samu adadi masu yawa suka yafe maka, ka rage hanya mai yawan gaske. Daga nan gurin sai ka ci gaba da sauran ibadoji da sauran ayyukan nafila, istighfari, salatin annabi, hailala da sauran ayyuka na alkhairi. Wanda ba su yafe din ba, Ubangiji ta'ala zai biya su cikin falalarsa da kuma cikin ayyukan ka na nafilfili da kake yi ranar tashin kiyama. Amma haƙƙin bayan Allah abu ne da Ubangiji ta'ala baya yafe shi sai in ka yi ɗaya daga cikin biyun nan, ko ka mayar da abin, ko kuma ya zanto cewa ka nemi a yafe maka, an yafe maka. Allah rufa mana asiri. Wannan wata baiwar Allah ce ita ma ta rubuto, tana cewa yau kusan shekaru 7 tana fama da rashin lafiyar da ta hana ta haihuwa, take neman alfarma na mahalarta wannan karatu da su taya ta addu'a a cikin wannan wata mai alfarma, Ubangiji ta'ala shi ba ta haihuwa. Muna fatan Allah shi ba ta haihuwa, kuma Allah ya sa zurriyar da za ta haifa su zanto na gari. Sannan muna ba ta shawaran cewa ta je asibiti don idan akwai wata rashin lafiya ko wata matsala wadda ta shafe ta ko mijinta, to a magance matsalar sai kuma a haɗa da addu'a. Wannan kuma yana tambaya dangane da hukuncin yin ajiya ko karɓar rance a bankuna wanda suke mu'amala da riba. Ina jin mun sha ansa wannan tambayar, cewa bankuna waɗanda suke mu'amala da riba, ajiya a bankin yakan zama larura, saboda mutum ba zai iya ajiye kuɗi a gidansa ba, don sai ya zanto baya da tsaro, dukiyar ma ba ta da tsaro, dukiyar na iya salwanta, kuma sannan ana iya raba shi da ransa wajen ƙwace dukiyar. To sai larura ta sa sai kai banki sai ya je ajiye. Amma dai rance kan to ya fi muni, domin karɓo rance a banki ko kuma dukkan wani ɓangare na al'umma da suke mu'amala da riba, to abu ne da ke jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ita mu'amala da riba abu ne da ke jawo fushin Allah. Tunda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda ya wakilta shi da marubucinsu da wanda suka zama shaida akan karɓar riba din. Manzo Allah ce hum sawa, daidai suke da juna wajen laifi. Riba da kuma zagin bayin Allah na gari, waliyan Allah sahihan waliyai, adawa da su da cin riba, waɗannan laifukan guda biyu su ne kaɗai laifukan da Ubangiji ta'ala ya ce wanda bai daina ba ya shirya yaƙi tsakanin shi da shi. Dangane da waliyai, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin hadisul qudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan wanda ya gaba da waliyina, to hakika na shelanta masa yaƙi, ya shirya za mu yaƙi da shi. Dukkan wanda yake waliyin Allah, to dukkan mu'mini ko aban ƙasa waliyin Allah ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah 'azizun Hakim. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Mummune waliyan Allah ne, ba dan waliyansa ba ne ba zai musu alkawarin aljanna ba. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Duk inda mummuni yake, mace ko namiji, waliyin Allah ne. Dan abin da kalmar waliyi take nufi, kamar yadda na faɗa mana a karatu kwanakin baya, tana ɗaukar ma'anoni guda uku. Daga alwaliyu ne, waliya, yali, waliyan. Lafazin alwaliyu ya duru haula salasati ma'ani, yana kaiwa ya komo tsakankanin ma'anoni guda uku, ko dai alqurbu, kusanci, ko almahabba, ƙauna, ko an-nusra, taimako. Alwali makusanci, makusanci game da dokokin Allah, abin da duk Allah ya ce ayi yana dab da wajen, abin da Allah baya so ya nisanci wajen. Haka kake, haka kike, haka nake, mun zama waliyai. Da wannan ma'anar kusanci, Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Al-qurb daga nan gurin sai mai al-mahabba, so duk wanda yake son Allah. Da haka waliyai suna son Allah, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Daga nan sai an-nusra, taimakon addinin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Alhamdulillah, mun gode Allah. Qur'ani yana da daɗi malam. Duk abin da kake so sai kaga ya kawo maka shi a gaban idanka, sai kaga ya kawo maka shi a gaban idanka. Ayoyin duk suna ta baka kyautar ilimi gashi nan gurin daga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine wali, mace ko namiji, dan kar wani ya ɗauka cewa suwana suwana ne kadai waliyai, da wane da wane da wane, mutum uku ko biyar kawai a Maiduguri a ce su ne waliyai, sauran duk ba a'a, dukkan waliyan Allah ne. Kowane masallaci aka ala inna awliya Allah la khawfun alaihim alladhina amanu lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ku gode wa Allah da ya sa kuka haddace Qur'ani. Kun ga da na faɗa sai ku faɗa, da na faɗa sai ku faɗa. Wani yake tambaya ta me yasa tafsirin ka na Maiduguri yafi na Kano daɗi? To wannan shine sirrin. Ɗaya daga cikin sirrin da tafsirin Maiduguri yafi na Kano daɗi ke ne, ce a Kano kana yin tafsiri duk Juma'a a Usman bin Affan, duk Laraba a masallacin Beirut Road, amma in mun ka ji na Maiduguri sai mu ji yafi daɗi. Da ne bincike ni da iyakacin fahimta ta sai na ga cewa akwai taron yan uwa mahaddata Qur'ani, muna yawan haɗa ido da juna idan ina fassara ayoyin, wannan yana ƙara min nishaɗi. Ban cewa a Kano babu ba, akwai su, amma dai a nan gurin sai in ga kowane sahu su ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma kun san falalan watan Ramadana, lokacin yana da tasiri shi kansa. Ga azumi a bakin mu, gashi muna cikin wata mai alfarma, yawa abin da aka yi a cikin wannan watan zai sha bamban da na wata daban. Wata ne na Alqur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an. Anta fassarta alqur'an fi shahrin unzila fihi alqur'an, ya za'i kenan? Kaga wata tambayar ta shiga cikin wata tambayar. Ma'ana dai waɗannan mutum na farko kenan wanda Allah ke adawa da shi, wanda yake gaba da waliyan Allah. Na biyu wanda yake cin riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Matakar ba ku daina cin riba ba, to ku shirya ga wani gagarumin yaki daga Allah da manzansa. Yaƙi daga Allah da manzansa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu daina karɓan bashi da ruwa. Ba wata lura da ta saka je banki, za ka cutu ne a addini, ka cutu a duniya kuma. Don bayan da za a banki su baka bashi ɗin nan, sai ka je ka kai certificate na wata kaddararka, ko gida ko mota ko fili ko wani a makamancin haka, su riƙe jingina suke baka, ba bashi ba na fi sabilillah. Sannan kuma ga ribar da za ta shiga, ko kashi 10 cikin 100 ko 15 ko 18 cikin 100. Lokacin da ya karɓi naira 100,000, in baka yi aune ba, bayan shuɗewar waɗansu watanni sai su zama miliyan 1, sai su zama sama da haka. To kaga wannan cutuwa a cikin duniya kenan bayan cutuwa a addini. Da haka sai mu gode wa Allah da waɗansu yan uwa suka kawo tunanin Jaiz Bank, wanda ake ƙoƙarin kafawa bankin musulunci wanda babu ruwan shi da tsari na riba, wanda yanzu shirye-shiryen su sun riga sun kankama, duk da irin yadda aka yi ta abin nan ɗinsa a da, wato ba dan gwamnatin tarayya ta ƙara tsawwala cewa dole ana buƙatan jari na kowane banki ya kai biliyan 25 ba, da tuna ma an buɗe Jaiz Bank. Lokacin da aka fara gwagwarmayar buɗewa sai aka yi biliyan 2 ake buƙata. Al'ummar musulmi suka sai hannun jari suka tara biliyan 3, sai aka daga aka mai da shi biliyan 25, wanda a yanzu ɗin dai an bayar da certificate na wucin gadi cewa a yi maza mai maza mu haɗa wannan kuɗi tsakanin gwamnatoci na jihohi da kuma ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni, a yi maza a haɗa wannan. Kaga ya kamata lokacin da aka buɗe sayan wannan hannun jari a Jaiz Bank, ya zama wajibi mazan mu da matan mu mu yi ƙoƙarin saya don mu ga mun tara wannan jari wa bankin na biliyan 25 don mu huta da mu'amala ta bankuna masu mu'amala ta riba.
Kuma kar ku manta, da yawa daga cikin waɗansu bankunan suna jin tsoron Jaiz Bank ya kafu, tunda sun ga ire-irensa a Bangladesh da waɗansu yankuna na duniya, yadda da ya kafu ya murƙushe sauran bankuna. Da haka ƙalubale ne a gabanmu mu ga cewa lalle lalle idan an zo tallata mana sayan hannun jari mu saya, kar mu ɓata lokaci. Akwai gwamnonin jihohi da suka yi ƙoƙari, irin gwamnan jihar Zamfara, gwamnan jihar Bauchi, gwamnan jihar Kano, gwamnatin jihar Katsina. Waɗannan sun yi ƙoƙari, sun yi wabbasa wajen sayan hannun jari mai kauri a Jaiz Bank. Akwai kuma sauran jihohin da har yanzu ana jira a ga yaya za su yi. Daga ciki akwai jihar Borno, ana jira a ga yankunan da za su yi kan garde. Daga ciki kuma akwai jihar Yobe da sauran jihohi. Muna son mu ga yunkurin da za su yi wajen su mulmule kuɗi masu yawa su sai hannun jari a ciki, don wannan zai taimaka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Yanzu bankunan da suka riga suka cika ka'idar gwamnatin tarayya ta biliyan 25, ba banki ɗaya ba namu mu musulmi, ba ma banki ɗaya a tsallaken Jaba, duk sai ka tsallake Jaba kayi can kusa da teku. Ma'ana mulki baya hannunmu, economy baya hannunmu, bayan soja da 'yan sanda ba su hannunmu. Kaga razani ne, ƙalubale ne ke fuskantar mu, mun kasa ganewa kuma. Allah rufa mana asiri, Allah sa mu gane. Mai tambayar ƙarshe tambaya yake dangane da cewa wai tsayar da gemu da yanke wando wa al'ada ce ta Larabawa, ba sunnar Annabi ba ne? Sunnar Annabi ce. Shi yasa sai na rubuto muku hadisi a jikin takarda dan in karanta muku ku tabbatar sunnar Annabi ce. Dangane da abin da ya shafi tufafi na namiji musulmi, ba a son tufafin namijin musulmi ya yi ƙasa da idan sawu. Hadisin farko daga Abdullahi dan Umar, manzon Allah ce: la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man jarra thawbahu khuyala. Ubangiji ba zai kalli bawan da ya ja tufafinsa ƙasa saboda girman kai ba, Allah ba zai kalle shi ba kallo na rahama. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. To ina magana cewa kuma wato wannan kuma al'ada ce ta Larabawa? Hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana cikin tafiya sai manzon Allah ya gan shi tufafinsa na ƙasa da idan sawu, sai ya kiraye shi ya ce: man haza, wane ne wannan? Sai ce: ana Abdullahi, ni ne Abdullahi. Sai manzon Allah ce: in kunta Abdullahi farfa'a izarak, in dai kai Abdullahi din ne kuwa na gaskiyan, daga tufafinka sama da idan sawu. Abdullahi dan Umar ya ce: farafa'atuhu, sai na daga. Kala, manzo Allah ce: zid, ƙara dagawa dai. Farafa'atuhu, na ƙara dagawa, hatta balaga nisfa saqi, har sai da ya kai rabin kauri. Thumma altafata ila Abi Bakr, sannan sai manzo Allah ya waiwaya, Abubakar na gefen sai ya kalli sayyidina Abubakar. Fa kala, sai ce: man jarra thawbahu khuyala, dukkan wanda ya ja tufafinsa ƙasa dan takama da girman kai, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyamah, Allah ba zai kalle shi ba a ranar tashin kiyama. Fa kala Abubakar, sai Abubakar ya ce: izari izari yastarhi ahyana, ni ko tufafina yakan kwance wani lokaci ba da niyya ba ya ja ƙasa. Yastarhi, yakan sassauta da kansa, ma'ana sayyidina Abubakar ba shi ya sassauta shi ba, tufafin ne ke sabulewa ya ƙwace ya sauka ƙasa ba da niyya ba, ahyanan, a waɗansu lokuta, ba kullum kullum ba, ba koyaushe ba. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da shi: lasta minhum ya Abubakar, ai kai baka cikin su ya Abubakar, ma'ana baka cikin wanda ya ja shi ƙasa da girman kai. Abubakar ya samu shaida shi bai ja ƙasa da girman kai ba, kai kuma yana ka samu wannan shaidar? Manzo Allah ya ce da Abubakar: lasta minhum, kai kuma wane ne ya kalle kai ce da kai lasta minhum? Abubakar ba shi ya saki tufafin, ba shi ne ya saki tufafin da kansa ba, tufafin ya kubuce. In ya kubuce baya ƙyale shi, sai ya sake jawo shi ya mayar da shi. Sai yake tambayar Annabi: wannan kubucewar kafin in dawo da shi menene laifi na? Sai manzo Allah ce: baka da laifi. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi, haka Imamu Ahmad bin Musnad. Daga nan sai hadisi na uku na Al'ala ibn Abi Abdurrahman daga babansa ya ce: sa'altu Aba Sa'id al-Khudri, na tambayi Abu Sa'id al-Khudri nace dangane da al-izar, tufafi na namiji. Fa qala: ukhbiruka bi ilmin, zan baka labari ta hanyar ilimi ba ta hanyar jahilci ba. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah da kansa yana cewa: uzratul muslimi ila ansafi saqaihi, ai tufafin mummuni zuwa ga rabin kauri ne. Abu Dawud ya rawaito wannan da Ibnu Majah cikin Sunan da Imamu Malik a cikin littafin Muwatta. Daga nan hadisi na huɗu na Huzaifa ibn al-Yaman ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama naman da ke nan ƙasa da gwiwata, wani turin nama da ke ƙasa da gwiwa sama da kauri, ya ce nan ne ya kamata tufafin mummuni ya tsaya.
Yace in ba nan ba sai ƙara kamu ɗaya daga ƙasar shi, ya ce ko kuma nan. Yace in ba nan ba sai ƙara kamu ɗaya ƙasa da shi, sai ya ce sai kuma nan dab da daidai idan sawu. Sai ce bai halatta ba tufafi yayi ƙasa da nan. Fala haqqa lil izari fil ka'bayn, bai dace ba tufafi ya hau kan idan sawu, lalle ya zanto sama da idan sawu. Ma'ana ga wannan naman nan gurin na nan, idan ka bar gwiwa ta kafa nan gurin, sai ce ko nan, sai ce ko kuma nan, nan gurin ga idan sawu, sai ce tufafi ba yadda haƙƙin ya hau nan, ballantana ya sauka nan gurin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma wannan Imam Bukhari ya rawaito shi, ka Imam Tirmidhi kai da Imam Nasa'i duk suka rawaito shi. To ya zaka ce game da wannan? Sannan ga hadisin Bukhari da ya ce ma asfala al-ka'bayn min al-izar fa fi nar, duk abin da ya kasa da idan sawu na tufafi to wannan kuma ya shiga cikin wuta kenan. To wannan kuma sai zama al'adar Laraba kenan dangane da tufafi kenan. Dangane da gemu kuwa hadisai sun fi 40 akan gemu. Hadisi 40 manzon Allah na magana ku tsayar da gemu, ku cika gemu, ku tsayar da gemu, ku cika gemu. Shikenan sai ka ce manzon Allah yana yada al'adar Larabawa kenan. Wannan tuhuma ce fa manzon Allah. Me an matsayin wanda ya tuhumci manzon Allah kuma? Ya kai fatawa haka da tsauri haka wannan fatawar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito fil Awsat, fil Mu'jam al-Awsat, ya ce waffirul liha wa khudhu min ash-shawarib, ku cika gemu amma gashin baki ku rage shi. Waffiru at-tawfir, cika abu, ku cika gemu amma gashin baki ku rage shi, ku gajarta shi. Wannan Imam Tabarani fil Awsat. Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad ɗinsa daga Abu Huraira, manzo Allah ce u'ful liha wa juzzu shawarib, ku cika gemu ku rage gashin baki, wa ghayyiru shibakum, idan furfura ta fito ku batar da ita ta hanyar sanya lalle, wala tushabbihu bil Yahudi wan nasara, kada ku yi kamanceceniya da yahudu da nasara. Ma'ana ya halatta mutum ya bar furfura, ya halatta kuma in ya tashi batar da ita ya sanya lalle, amma kar ya sa bakin abu ya ɓoye furfura, bai halatta ba, wannan bid'a ne, haramun ne. Ko dai ka bar furfura ka yadda take, ko kuma ka yi mata lalle ka sa ƙunshi, wannan shine sunna, shine mustahabbi. Amma ka sa wani bakin abu ka ɓoye, wasu kuke wai ka ce wai kai yaro ne, to kuma ka riga ka ce. Idan ka ɓoye furfura ma ganewa za a yi. To ka ji wani da ya ɓoye furfura yadda aka ce masa, qalat araka khadafta Shayba qultu laha satartuhu anki ya sam'i wa ya basari, faqahqahat thumma qalat fi ta'ajjubiha takathara al-ghish hatta sara fi ash-sha'r. Tace na ga ka ɓoye furfura, me ya faru ne? Sai ce Allah sarki masoyata, na ɓoye miki shi ne, na ɓoye miki farin gashi dan ya daina zare miki ido. Sai ta fashe da dariya ta ce in algushu yayi algushu, har gashi ma sai an yi masa algushu. Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, manzo Allah ce khaliful mushrikina uhfu shawarib wa awfirul liha. Bukhari da Muslim, wai na kawo shi a ƙarshe saboda muttafaqun alaihi baina shaykhaini. Ku saba wa mushrikai, ku cika gemu, ku rage gashin baki, haka manzo Allah ya faɗa. Sai wani ya zo ce muku al'adar Laraba ne, ku yarda? Duk waɗannan hadisan kuma sai kai suna ga cikin Bukhari ga Muslim. Ba laifinsa ba ne ba, laifinsa guda ɗaya shine da bai sani ba, amma kuma da bai sani ba da sai ya ce bai sani ba, dan ba karantar da shi ba. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, ko ba haka ba? Idan a gidanku ana karatun Qur'ani da hadisi sai ka fahimci abin da Qur'ani da hadisi suka ce. Idan a gidanku ba a karatun Qur'ani da hadisi, wallahi tallahi babu yanda za a ka fahimci Qur'ani, babu yanda za a ka fahimci hadisi. Kowane surutu zaka iya a duniya, aya ce kawai ba za ka iya ja ba, hadisi ne kawai ba za ka iya kawowa daidai ba. Amma ka iya batanci, har ka zagi Muslim, har ka zagi Bukhari, har ka faɗa musu bakaken magana, ka faɗa wa iyalan gidan Annabi ko sahabban Annabi bakaken magana, amma da an ce ja aya, wala yakadu yubin, jawo hadisin manzon Allah, la yakadu yubin, kawo sahihin tarihi, la yakadu yubin, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim tawilu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Mutane sukan karyata abin da ba su da ilimi a kai. Ya kamata da su ce ba mu sani ba, Me hukuncin gemu? Ce wallahi ban sani ba. Me hukuncin gajarta tufafi? Ce ban sani ba. Amma sai mutum ya ce al'adar Laraba ne bayan ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan hadisi Muslim ya kawo, sai mutum ya zagi Sahih Muslim, sannan kuma ku ku karɓi bakuncin sa a garin ku. Mutum ya zagi Imam Muslim sannan ku karɓe shi. Wa ko waɗanda suka ɗaukan wa kansu duk inda Ja'far ya je, su kuma sai sun je garin sun zage shi ko sun yi masa raddi. Shikenan da suka zo nan garin sai suka samu kasa mai dausayi a tashar BRTV, sai aka ba su dama suka yi zage-zage, duk suka yi abin da suka tafi. Amma da suka je Bauchi yara ba su ba su da daɗi ba, sai suka je da suka yi da'awar ilimi, sai yara suka tsaya aka tattauna, sai suka gudu. Ma'ana Ja'far din da yake tare da ku a Kano, kun kasa cewa komai a Kano sai a nan gurin. Shekara 5 da suka wuce suka yi program na haɗin gwiwa tsakanin kaza da kaza da shehi kaza da shehi kaza, program na haɗin gwiwa live, rediyon Kano suka sa live, aka yi awa 2 banda zagin Ahlus sunna da zagin Ja'far. Idan an yi zagi 10, Ja'far na da 7 ko 8 a ciki. Babu abin da ya karawa Ja'far sai koshin lafiya da ƙarfin gwiwa da ƙarfin. To da suka zage ni, ni ban iya zagi ba, ni abin da na iya ayan Qur'ani. A shekarar 1975 lokacin gawar, a lokacin an yi odoji, an samu kuɗi, samari suna yayin Honda Belly. Mahaifina an ƙara musu albashi, yana Arabic teacher. Albashin da aka ba su ba lokacin bai ta kara karya ba, naira 60, amma sai kira wani ya ajiye na ɗaki, ya ce kaga kuɗi nan, duk abin da kake so a duniya zan sai maka, kawai abin da nake so ka haddace Qur'ani. Wannan kalmar ta mun tasiri daga lokacin na sa himma, da ina wasa 75 78 na kammala hadda. Na zo na yi satu na ɗaya, na yi satu na biyu, na yi satu na uku. Ya zo ya sai mun takardu ce rubuta Qur'ani. Na fasa, na fara, ban Allah bai kaddara zan rubuta Qur'ani ba, ban rubuta ba, amma dai na satu na ɗaya da na biyu da na uku. Da haka sai kasance na biyo wannan tsarin na makarantar allo. Da haka alhamdulillah, alhamdulillah. To kaga kowa wannan gatan da mahaifanmu suka yi, shi yasa muke shi musu albarka har gobe. Amma duk wanda ya taso a gidan ilimi, babansa yana ba da ilimi, yana karantar da ɗalibansa, shi kuma yana yawata akan titi, dan malam ne, dan malam ne. Ana nan bai aune ba, sai Allah ya karɓi rayuwar babansa, shi kuma bai karatu ba. Ga almajiran babansa su suka yi karatu, su kuma ka'idar su yadda suke tafiya, duk wanda ya mutu sai dai ya gadar da kansa, ko dan baya da ilimi shi zai zama shugaban ku. To sai aka ɗauko yara ƙanana, sai aka ba su rauni da manyan riguna, aka ce dole su gaji gidansu bayan ba su da karatu. To sai suka samu ƙalubale a daidai lokacin da kuma lokacin karatu ne. Idan za su yi magana ba za su iya magana ba, da haka sai sun hada da zagi, sai sun hada da habaici, sai sun hada da shirme. Cikin su ba mai iya jan aya daidai, ba mai iya jan hadisi daidai. Kalubalantar su na yi su biyar ko shida a gida, in sun yi taron dangi, wannan ya haddace biyu, wannan ya haddace biyu, wallahi ba za su haddace izo 10 ba su duka. To da haka za a yi addini? Wai kuma suna son dole sai an bi su. Don me za a bi ku jahilai? Kun ga dai mutanen BRTV ne ma sai ko mun adalci ya rama, ba haka aka yi ba, ni ma rama ne, ko bai halatta ba? Bari in bari haka, bari in bari haka. Malam ja aya mu shiga wasu alaihim, wasu alaihim.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ubangiji ta'ala ce
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
karasa ɗayar, karasa ɗayar.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Ubangiji ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu. Allah yakan ce mun bashi ayoyinmu ko mun ba su ayoyinmu. Waɗanda Allah yake baiwa ayoyi kashi biyu ne, ko dai zanto Ubangiji ta'ala ya baka ayoyi kai da shi ta hanyar mala'ika, to ka zama annabi kenan. Ko kuma ya zanto Ubangiji ta'ala ya baka ko ya baku ayoyi ku da shi, amma ta hanyar annabi, ayoyin sun biyo ta hanyar annabi, ma'ana an ba annabi ya isar muku ayoyin. To wannan mutum ba zai zama annabi ba, sai dai shi mabiyi ne shi na annabi. Allazi atainahu ayatina, wanda muka bashi ayoyinmu, wato ta hanyar wani annabi cikin annabawa da yayi imani da shi, ya ilmantu, yayi almajirci ƙarƙashin wannan annabin, ya sami ilimi mai amfani. Amma fan salakha minha, sai ya zare kanshi daga cikin ayoyin, baya aiki da su, baya bin umarni da ayoyin suka, baya hannuwa dangane da hannun da ke ciki. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi kuma ya riske shi a hanya. Fa kana min al-ghawin, sai ya kasance cikin halakakkun mutane ko batattu. Ubangiji ya ce walau shi ina la rafa'nahu biha, inda mun so da mun ɗaukake shi da wannan ayoyi. Lafazin laushi ina, inda mun so, kaga lau shartiyya ce, shi ina fi'ili da fa'il, ina mafa'ulan bihi mansub, ai shafi mafa'ulan bihi mansub. La rafa'nahu biha, wannan jawabi shart ne, wannan jumla din jawabi shart ne. Idan kun lura, wannan jumla ta jawabu sharti ta ƙunshi ma'anar da mafa'ulan bihi din ya kamata ya ɗauka. To ga ka'ida ta larabci shine duk lokacin da jumla ta sharadi take ɗauke da mafa'ulan bihi din da zai iya fitowa cikin jawabin sharti, to sai a shafe mafa'ulan bihi mansub, saboda za a sansani ƙanshinsa a cikin jawabin sharti. Yadda zance yake, walau shi ina raf'ahu la rafa'anahu biha. To kaga sai aka ɗauke raf'ahu wanda shine mafa'ulan bihi nan shi ina fata an fahimta. Walau shi ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi, ya karkata zuwa ga duniya, ya karkata zuwa ga ƙasa, ya fifita ta wato ainihin akan lahira. Fa mathaluhu kamathal kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Kamar yadda na faɗa a jiya, Ubangiji ta'ala ya kwatanta malamin da ya kaucewa gaskiya da kare, don saboda kare shine kadai dabbar da ko yana cikin jin kishirwa ko baya cikin kishirwa za ga yana lallage, yana zaro harshensa. To sai aka kwatanta malami wanda wato wata ba hawa ko na ƙetare wata ba hawa ne ko ya bi son zuciyarsa, wato sai aka kwatanta shi da kare saboda kasancewar shine dabbar da ko yana cikin jin kishirwa ko baya cikin jin kishirwa za ga yana lallage, yana zaro harshensa. To haka wancan mutum wanda ya ki gaskiya sai ga cewa ko buƙata ko da buƙata ko ba buƙata yana cikin kwaɗayi dangane da lamarin duniya, ya yarda ya sayar da addininsa kan abin da zai samu wato ainihin na duniya. In tahmil alaihi yalhaq aw tatrukuhu yalhaq, zalika mathalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Akwai wata turfa ko kace nukta, idan an ce turfa wani labari da galibi malamai suke kawowa a fagen ilimi dan ɗauke kewa ga ɗalibi lokacin da aka kawo mas'ala. Al-imam al-qurtubi mai littafin al-jami' li ahkam al-qur'an, lokacin da ya je ƙasar Misra, to mutum ne wanda yake dogo gashi kuma da jiki, haka yake ta fuskar halitta. To waɗansu almajirai irin masu jafa'i kuma waɗanda suke masa hasadar abin da Allah ya bashi na baiwar ilimi, sai suka shirya masa majalisin ilimi inda zai zauna ya ansa tambayoyi, wanda a da idan an yi bakon malami a gari, idan ana son a gwada shi dama sai a kai shi masallaci a zaunar da shi, a bayar da dama ɗaliban ilimi su zo su yi tambayoyi, ko cikin nahau ko sarfu ko balaga ko hadisi ko tafsiri ko mustalahul hadis ko adab, fannonin ilimi daban-daban da ake tsammanin su ya karanta, ko ya taƙaice kanshi a wata zawiya Ina nufin a wani kewaye na ilimi ya ce shi dai tambayoyinsa akan tafsiri yake buƙata, ko akan tauhidi, ko akan fiqh, ko kuma ya bar ƙofa a buɗe idan ya san ya tumbatsa ya kai inda ya kai. To da Imam al-Qurtubi ya zo, waɗannan wanda suke adawa da shi sai suka yi masa dabara, sai suka shirya wani majalisin ilimi akan saman dutse. Sun san mutum ne mai jiki, wanda kuma hawa dutsen ma kansa wahala ne a gare shi. Ya zo ana ta hawa, ana ta hawa, sai da aka hau ƙarshe, zamansa ke da wuya, sai wani ya rubuto wannan ayar ya ce ita yake son tafsirinta. Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhaq aw tatruku yalhaq. Kaga wannan zagi ne a gare shi, tunda a wannan lokacin hawa dutse da tasirin tudu da yake hawa ya sa yana ta haki, kaga kamar lahasin da gare shi, wai sai tambaye shi me ma'anar wannan ayar. Da Imam al-Qurtubi tunda malami ne sai ya ci gaba da yin bayanin kare, ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi. Al-kalb, shi al-kalb ɗin nan dabba ce mai kafafuwa guda huɗu, yake da siffa iri kaza, ga yanayin rayuwarta, dabba ce da tafi rayuwa a wuri iri kaza, tafi cin abinci iri kaza, tafi ya ta faɗin ɗabi'ar kare da halayen kare da amfanin kare da matsalolin kare da me ya ta kawo fa'idoji da dama na kare da cika alkawarin kare da menene, duk ya gama cikin wajen lokaci mai tsawo. Sai ce illa ɗaya kawai kare yake da shi, shi ne idan ba zo sai ya masa haushi. Kaga nan duk ya mai da su ne, idan ba zo sai ya masa haushi. Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas zalika masalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina faqasus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Kasanta musu labari ko sai tunani. Sa'a masalan alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, lalle ya munana misalin waɗanda suka kareta ayoyinmu, wa anfusahum kanu yadhlimun, kawunan su suka kasance suna zalunta. Wannan aya na ɗaya daga cikin dalilan da malamai ke cewa ashe waccan kissa da aka ce a kissanta labarin wanda aka baiwa ayoyi ba ta takaituwa akan mutum ɗaya, adadi ne na mutane. Tunda Allah ce sa'a masalanil qaumul ladina kazzabu bi ayatina, lalle misalin waɗanda suka kareta ayoyinmu ya munana, wa anfusahum kanu yadhlimun, ashe ba mutum ɗaya ba ne ba, inda mutum ɗaya ne da ba za a ce haka ba. An gane ko? Man yahdillahu fa huwal muhtadi, lalle wanda Allah ya shirya ya masa gaman katar, to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, wanda ko ya bata, wanda Allah ya batar da shi bai yi nufin sa da tafarkin shirya ba, to irin waɗannan su ne hasararru. Allah ka tsare mu. Allah ce
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Ubangiji ce wala qad zara'na li jahannam, haqiqa mun yi halitta domin wutar jahannama kathiran min aljinni wal ins, da yawa daga cikin aljanu da mutane, da yawa daga cikin mutane da aljanu Ubangiji ta'ala ya halicce su don wutar jahannama. Allah tsare mu, Allah kar ka samu cikin su. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata waɗanda ba sa hankaltar gaskiya da waɗannan zukatan. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu waɗanda ba sa kallon gaskiya kallo na fahimta da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa da ba sa sauraren gaskiya da su saurare na bi. Ula'ika kal an'am, irin waɗannan kam kamar dabbobi suke. Bal hum adall, bari ma su ne mafiya ɓata sama da dabbobi. Ula'ika humul ghafilun, irin waɗannan su ne gafalallu. Wato irin waɗannan mutane su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya halicce su don wuta. Matukar mutum ba zai yi amfani da zuciyarsa ba wajen kiyaye alkhairi da haddace alkhairi, haddace al'amura da za su amfani mutum a rayuwarsa ta addini da rayuwa ta duniya, to alal hakika yayi hasara. Ya zanto kawai abin da zuciyarka take shine ta kiyaye ababen da ba za su amfane ka ba a duniya, ba za su amfane ka ba a lahira. In ayoyin Alqur'ani ka haddace a zuci ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Ko lafiyayyen tarihi na musulunci, na gwaraza na musulunci, na baradan musulunci, don ka karu da shi a cikin rayuwa, ko kuma ka haddace wata hanya ta wata sana'a, ka haddace wani ilimi cikin ilimomin duniya, ka kware akan wannan ilimin, likitanci, injiniyanci, tattalin arziki, siyasar zamani, duk wani abin da zai amfane ka, wata sana'a ka kware, to kaga wannan ka haddace abin da zai amfane ka cikin rayuwa kenan. Amma ka haddace abin da baya da amfani, wannan shine hasara a cikin rayuwa. Dan haka zuciya taska ce, taska ce, ɗakin ajiya ne da ya kamata mutum ya ajiye abin da zai amfane shi, ko amfani na addini ko amfani na rayuwa. Yanzu duk wanda ya haddace Qur'ani, hadisi, fiqh, tauhidi da sauran waɗansu matsaloli na addini, ya san abin da zai amfane shi a addini. Yanzu duk wanda ya haddace waɗansu ababai na ilimin zamani, mathematics, biology, chemistry, physics da waɗansu ababai da za su amfane shi, ya san wannan ya haddace ababen da za su amfane shi a cikin rayuwa. Wata hanya ta yin wata sana'a ya kiyaye ya haddace, ya san ya haddace abin da zai amfane shi a rayuwa. Amma dukkan mutumin da ya haddace sunayen shahararrun yan ƙwallo a zuciyarsa, zuciya ta zanto taska ta ajiyar sunayen shahararrun football clubs na ƙasar Turai, Real Madrid a Spain, Manchester United a Ingila, Inter Milan, AC Milan, wata shirme haka irin wannan, duk ka haddace waɗannan shahararrun football clubs, shahararrun teams na Turai, duk ka haddace, ta yadda idan ana ƙwallo tsakanin wannan team da wancan team zaka iya ba da analysis cewa kana hasashe cewa kana tsammanin selection ɗin da za a yi Manchester United su wane da wane ne za su fito, da wane da wane za su zanto suna reserve. Idan an yi hutun rabin lokaci za a canja wane da wane, kuma kila ya zanto abin da ka faɗa ɗin nan in an samu kuskure bai faɗe ko biyu ba. Da Allah samarin mu ba su wannan. Ka ga mutum idan ka tambaye shi cewa ya baka analysis dangane da National League da ake a Ingila, ko wanda ake a France, ko wanda ake a Italy, ko wanda ake a Spain, duk zai iya kawo. Ya haddace sunayen shahararrun 'yan ƙwallo waɗanda suke cikakkun makiya addinin musulunci, musamman irin waɗanda sun bayyana adawarsu ga addinin musulunci a sarari, irin su David Beckham, wanda 'yan jarida suka tambaye shi me ka fi so a duniya, yace matata da 'yata. Me ka fi ki, yace addinin musulunci da musulmi. Amma yau za ga yara suna tafiya da riga jersey ta David Beckham, za ga wancan na tafiya da riga ta Ronaldo, wancan na tafiya da Ronaldinho, wancan na tafiya da Solari. Duk irin waɗannan wanda ya haddace wannan, idan ka ce da shi kawo mutane 10 da aka yi musu bishara da gidan aljanna, ba zai iya kawo maka su. Ya kawo Abubakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidullah, da kuma wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, da kuma wa Sa'id ibn Zaid, da kuma wa ya kawo maka shahararrun mutum 10 da aka musu bishara da aljanna, ba zai iya kawo ba. Amma zai iya zuwa ya selection idan za a buga ƙwallo tsakanin Real Madrid da wani team din, ko za a iya tsakanin Boca Juniors a wani ne Argentina da waye, duk zai iya baka wannan. To me amfanin zuciyarka ta zama taska ta ɓoye shirme, ta zama ɗakin ajiyar shirme? Ina amfanin ɗaki ya zanto abin da zaka tara shine fansan gyaɗa a madadin gwalagwalai? Ina amfanin mazubi kwantena ɗinka ta zuciya ya zanto cewa abin da zaka tara a ciki shine wannan shirma? Ba abin da ka kiyaye na addini, ba abin da ka kiyaye na duniya. Idan an zo an yi jarabawa ta yan makarantun sakandare, ba abin da ka ci. GCE baka ci ba, WAEC baka ci ba, wace ce wace ce duk baka ci ba, JAMB baka ci ba. In ka ci wani abu sai ka ji an ce yana da credit a Hausa, yana da credit a Islamic. To idan baka samu credit a IRK ko Islamic studies ba, me amfanin ka dama? Wannan dan ka samu credit kana jira mu ce maka jazakallahu khairan? Yau in baka same shi ba, to me zaka samu? A sauran abubuwan da dama babu su a gidanku, su ne wanda zuwa makaranta zai koya maka. To amma yau samarinmu hirar safa daban, hirar yamma daban. Zuciyar nan da Allah bai wa mutum baiwarta, ya zanto baya hankaltar wani abu mai amfani da ita. Dan wannan ba aka zargi kafirai ba dan komai ba, lahum qulubun la ya'qiluna biha, la yafqahuna biha, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ba sa fahimtar wani abin da zai amfani su da zuciyar, ba sa kallon abin da zai amfani su da idanunsu.
Abinda kake kallo, a madadin ka sa littafin Alkur'ani gaba, hadisin manzon Allah gaba, ka sa wani littafi na mathematics gaba, biology gaba, chemistry gaba, ka haddace wata formula ta lissafi, ka haddace wani abu wanda zai amfane ka, baka wannan. Sai dai ka je ka zirawa akwatin talabijin ido ana buga ƙwallon kafa. Wannan shine a gaban ka. Kallon wasan kwaikwayo, kallon wani Indian film, kallon wani American film da ke ɗauke da fitsara da rashin mutunci, da yadda ake fasa gida, da yadda ake fashi da makami, da yadda ake ta'addanci. Su sun yi wannan ne don su koya samarinmu wannan a matsayin su mai da shi shine alƙiblar su, amma samarin su kuma su koya musu wani abu don su ci gaba da zama shugabanninmu, mu ci gaba da zama bayin su, su daƙilar da kwakwalwarmu. Saboda wani bincike da aka yi kwanan-kwanan nan a wata jami'a daga cikin jami'o'in Amerika, an gane cewa yaran da suka fi kowa faɗuwa a jarabawa su ne yaran da suka fi kowa ɗaukar lokaci a gaban akwatin talabijin suna kallo. Su suka fi kowa faɗuwa a jarabawa. To yau muku ga gidajen kallon talabijin nan a kowace unguwa, a kowane loko, wanda yara 'yan ƙanana za su je 'yan shekara 5, 6, 7, da matsakaita 'yan shekara 15, 20, ko waɗanne ana haska musu abin da za su iya gani wanda yake galibinsa wanda zai rusa tarbiyya ne. Kuma babu wani mataki da muke ɗauka a matsayin na masu unguwanni ko na dagatai na ƙauye ko na lawani ko na hakimai ko na ƙananan hukumomi ko na mazauna unguwa da dattijan ƙasashen da suka fi kowa nauyin bashi a duniya. Mai ƙwallon kafa ta jawo mata? Ƙasar da ta fi kowa noma a duniya, Isra'ila, in dai technology ne ta fuskar noma, kimiyyar noma, fasahar noma, basirar noma, ba kamar Isra'ila. Ba abin da kuma Isra'ila ta yi a ƙwallon kafa a mataki na Gabas ta Tsakiya ma, ba a mataki na duniya ba. Duk abin da yake wasa, Isra'ila ba ta ɗaukan shi ta ba shi wani muhimmanci. Abin da yake gaske shi take ɗauka ta ba shi muhimmanci. Mu ko yau a cikin rayuwarmu, abin da yake wasa, tun daga manya har ƙasa, ko wani biki aka ce ana yi a gwamnati, a ƙaramar hukuma ne, a jiha, a tarayya, biki, to shine za ga an ɗauke shi gaske. A yi sati guda ana shirin biki, a yi sati guda ana shirin biki. Kila za a ce wani gwamna ya cika shekara 50 da haihuwa, ko matarsa ta cika shekara 50 da haihuwa, za a yi happy birthday din matarsa. Gaba ɗaya ministries ta da aiki gaba ɗaya. Ko za a ce shugaban kasa matarsa ta cika shekara kaza da haihuwa, gaba ɗaya a sa ministoci su daina aiki, ana shirye-shirye na yaya za a yi wannan bikin. Abinda ba gaske ba fa. Gaba ɗaya taka da energy da kwakwalwar gaba ɗaya ta koma kan biki a madadin ta koma kan noma, a madadin ta koma kan education policy, wato siyasar karantarwa, ba da ilimi, a madadin ta koma kan wani tsare-tsare na da al'umma gaba. Duk mun zama, in ka ga ministoci galibi ceremonial ministers ne, kwamishinoni ceremonial commissioners. Idan ka ga waye waye, duk mun zama yan biki, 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 maza da mata. Ba gaske a cikin rayuwar mu, mazan mu da matan mu, illa iyaka ko waɗanne irin bikin da suke daban kenan. Ba a yin haka, da gaske ake zama a cikin rayuwa tun daga sama har ƙasa. Zuciya baiwa ce ta Ubangiji da ya kamata ta zanto taska ta ajiye alkhairi, amma wallahi matuƙar za ka rinka cusawa zuciyarka sharri, to ka riga ka yi hasarar duniya da lahira. Ula'ika kal an'am bal hum adall. Ubangiji ce daidai suke da dabbobi kuma sun fi dabbobi tabewa. Ula'ika humul ghafilun, irin wannan su ne gafalallu. Malamai suka ce idan an ce kal an'am bal hum adall, ya zama kamar tufka da warwara kenan. An ce daidai suke da dabbobi, sai aka ce a'a, sun fi dabbobi. Wato kamar kal an'ami abin da aka tabbatar kuma an kore shi da cewa bal hum adall. Sai malamai suka ce ba tufka da warwara. Wato mutanen kashi biyu ne: akwai wanda martabar su martabar dabbobi ce, akwai wanda martabar su kuma tana ƙasa da martabar dabbobi. Wato masu martabar dabbobi su yan dama dama kenan, masu martabar ƙasar dabbobi kan su kuma sun fi kowa lalacewa kenan. Allah tsare. Ulaika humul ghafilun, irin wannan su ne gafalallu. Da haka ya ƴan uwa, mu yi amfani da zukatan mu wajen kiyaye alkhairi. Allah ya halicce ka ba su san komai ba, sai Allah ya sa maka waɗannan ababe. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Sai Allah ya sanya muku zukata, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani. A nan gurin kuma malamai suke amfani da wannan aya cewa ashe ina ne inda hankali yake a jikin dan adam? A ina hankali yake a jikin dan adam? Bincike na yawancin malamai a Turai sun ɗauka hankali yana cikin ƙwaƙwalwa, kuma wannan shine abin da suka yi ƙoƙarin yaɗawa duniya ta hanyar karatun boko. Shi yasa da yawa idan na ce kai wani yana da ƙwaƙwalwa, ina nufin yana da me?
To wannan kuma ya ci karo da tunanin musulunci. Tunanin musulunci hankali yana cikin zuciya. Lahum qulubun la yafqahuna biha, la yafqahuna biha, qulubun la yafqahuna biha. An gane ko? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Zuciya ita ce take hankaltar al'amura, ba ƙwaƙwalwa ba. Ba ƙwaƙwalwa ce take hankaltar al'amura ba. Wannan malaman musulunci da dama sun yi rubuce-rubuce akan wannan wajen mayar da martani game da waccan nazariya da ke nuna cewa hankalin dan adam a cikin ƙwaƙwalwa yake ba a cikin zuciya ba. A'a, hankalin dan adam a cikin zuciya yake ba a cikin ƙwaƙwalwa yake ba. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Aya ta gaba.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji ta'ala na da sunaye mafiya kyawu, domin lafazin al-husna a bisa ga sikelin awon kalmomi na fu'ula, husna fu'ula, wato ta'anisi ne na af'al. Al'a'la idan muzakkar ne, al-fu'ula idan mu'annas ne. Walillahi al-asma al-husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau, ba za ka ce masu kyau ba, a'a, mafiya kyau. Fad'uhu biha, idan kun tashi roƙonsa ku roƙe shi da su. Abinda ake nufi da Allah na da sunaye mafiya kyau, na farko dai kowane suna yana da ma'ana, babu sunan da baya da ma'ana. Sabanin sunaye na ɗan adam, ba kowane suna ne yake da ma'ana ba. Sannan kuma na biyu, kowane suna da yake ɗauke da ma'ana, ma'anar tasa kyakkyawa ce. Sabanin sunayen 'yan adam, ba lallai ba ne ya zanto cewa in sunanka na ɗauke da ma'ana wannan ma'anar mai kyau ce, kila ma'anar mara kyau ce. Sannan kuma abu na uku, dukkan suna na Allah da yake ɗauke da kyakkyawar ma'ana, to ko ma'anar ta dace da Ubangiji, ta dace da shi, sifa ce cikin sifofinsa. Amma saɓanin ɗan adam, ko da sunan yana ɗauke da ma'ana, ko da ma'anar mai kyau ce, ba lalle ba ne ya zanto cewa ta dace da shi ɗan adam mai wannan suna. Ga misali, na daga cikin sunayen Allah Ar-Rahman. Kaga lafazin Ar-Rahman suna ne, yana da ma'ana, shine mai cikakkiyar rahama. Kaga mai cikakkiyar rahama ai ma'ana ce mai kyau. Sannan kuma lalle wannan ma'anar ta dace da Ubangiji, dan Allah dan mai rahaman ne, ta dace da shi. To kaga a nan gurin, wato nan ne ake samun alhusn din cikin asma'ullahi husna. Lalle sunayen suna da ma'ana, lalle ma'anar cikakkiya ce, kuma lalle ma'anar ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sunan dan adam wani yana ma'ana, wani babu, wani ma'anar tasa mai kyau, wani mara kyau, wani ma'anar koda mai kyau ce ba ta dace da shi ba. A iya cewa mutum nazif, wanda sunan shi ana nufin mai tsafta, amma ka samu kuma shi kazami ne. A iya ce masa tahir, wato a ce mai tsarki, kuma ka samu shi din ba mai tsarki ba ne ba. A iya ce masa jawad, mai kyauta, amma ka je ka samu ko marwaci ne in dan adam ne. Amma dukkan suna da aka faɗa wa Allah, to sai ka samu wannan ma'anar tana gaskatuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta nan ne ake ce musu al-asma'ul husna, al-asma al-husna. Allah na da sunaye mafiya kyawu, fad'uhu biha, ku roke shi da su, ko ka ce ku roke shi da su, ko ka ce ku bautata mishi da su. Duk abin da ka faɗa ɗaya ne, domin addu'a ko ya zanto du'a wa ibada, ko ya zanto du'a wa mas'ala. Ina jin na sha yin bayanin wannan. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku rabu da waɗanda suke ilhadi cikin sunayensa. Akan ce alhada yulhidu ilhadan, ko kuma a ce lahada yalhadu lahdan, dukkan su dai ma'anarsa mala yamilu. Al ilhadu shine almailu, kaucewa gaskiya. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke kaucewa gaskiya cikin sunayen Allah. Na daga cikin kaucewa gaskiya cikin sunayen Allah, mutum ya sawa Allah sunan da Allah bai sawa kansa shi ba.
Ba shi halatta in ce kaza sunan Allah ne sai ina da tabbaci lalle haka yake a cikin Alqur'ani, kaza ɗin nan sunan Allah ne, haka yake a cikin hadisi, kaza sunan Allah ne, hadisi sahihi. Amma duk abin da bai tabbata ba cikin Qur'ani ko sahihin hadisi a matsayin sunan Allah, to haramun ne jingina shi a matsayin suna ga Allah subhanahu wataala. Amma kaga da Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim da Al-Malik da Al-Quddus da As-Sami da Al-Qarib da Al-Basir, duk wannan sunaye ne na Allah subhanahu wataala, suna cikin Alqur'ani sannan suna cikin hadisai sahihai. Ar-Rafiq, inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Al-Jamil, inna Allah jamilun yuhibbu al-jamal. Duk waɗannan sunaye ne na Allah subhanahu wataala, sai in jingina ma Allah su. Amma duk abin da babu shi Qur'ani ko hadisi sahihi, kila ya zo ne a hadisi mawdu'i, hadisin ƙarya, ko ya zo a hadisi da'ifi, hadisin da yake mai rauni, to ba zan jingina ma Allah shi ba a matsayin suna. In na yi wannan sai in yi to na yi ilhadi cikin sunan Allah kenan. Wa zal ladina yulhiduna fi asma'ihi. Kamar nan wata rana nace albaqi baya cikin sunayen Allah, aka yi ta rikici a nan garin. To amma abin da aka kasa kawowa shine ba kawo hadisi sahihi ba da ya tabbatar da shi. Kuma dama abin da muka ce babu hadisi sahihi akan cewa albaqi suna ne cikin sunayen Allah. Kawai illa iyaka wani zai ce ai Allah ce wa yabqa wajhu rabbika, sai ce da kai yabqa fi'ili ne, to amma albaqi ismul fa'il ne. Kai yanzu kai ka kawo shi a siga ta ismul fa'il, amma Qur'ani ya kawo shi a matsayin fi'ili. Yanzu kai siyaga din, to ba shi halatta ga mutum yayi siyagatul asma min sifat. Ba ka yin siyaga. Idan Allah ya kawo sifa yadda take sai ka karanta ta a haka. Idan yayi siyaga da kansa subhanahu wa ta'ala sai ka ɗauki siyagar da yayi. Yanzu ar-rahman ai ba mun ɗauko ta ba ne ba daga yarhamu man yasha. A'a, akwai ar-rahman din karara a cikin alqur'ani, ba wai daga yarhamu man yasha, yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha, ba a nan muka ɗauko ta ba. Saboda haka mukan ɗauki, ba a yin siyaga daga cikin al-af'al, sai Allah da kansa yake yin siyaga ta hanyar nassi. Ina fata an fahimta. Haka idan wato ainihin ka ɗauki ar-rashid, ar-rashid yawanci mukan kawo shi a matsayin asma'ullahi husna. Hadisin da ya nuna ar-rashid sunan Allah ne, hadisi ne da'ifi. Da haka kenan rashid baya cikin sunayen Allah. Amma kaga al-jamil yana cikin hadisi sahihi, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ar-rafiq yana cikin hadisi sahihi, inna Allah rafiqun yuhibbur rifq. Da ar-rahman da ar-rahim da al-malik da al-quddus da al-afu da al-ghafur, duk wannan suna cikin Qur'ani kuma waɗansu suna cikin hadisi sahihi. Da haka yana daga cikin ilhadi sanya ma Allah sunan da bai sa kansa ba. Sannan yana daga cikin ilhadi game da sunayen Allah mutum ya tsage sunayen gunki daga cikin sunayen Allah, kamar da waɗansu daga cikin Qurayshawa suka yi, suka sa Allat suna nufin mu'annas ne na Allahu, suka ce almanatu ya zanto mu'annas ne na almannanu, suka ce Al-Uzza ya zanto mu'annas ne na al'aziz. Kaga wannan sun yi ishtiqaqi ne, wato suka tsago suna na mu'annas daga suna na muzakkar. Wato kaga wannan shi ma nau'i ne na ilhadi. Wa zal ladina yulhiduna fi asma'ihi, Allah ce sai juzuna ma kanu ya'malun, da sannu za a musu sakamakon abin da suka kasance wato ainihin suna aikatawa. Wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Wa mimman khalaqana, daga waɗanda muka halitta cikin bayi, ummatun akwai jama'a, yahduna bil haqqi, wanda suke shiryarwa da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiyar nan wato suke yin hukunci ko suke adalci da ita. Sai Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wato ainihin za mu yi musu talala mai kamar su ke mu kama su ta inda ba su sani ba. Al-istidraj shine akhdhu shay'i darajatan daraja, kama abu daraja bayan daraja, a kama shi haka sai a ƙyale shi, a sake kama shi a ƙyale shi har a kai shi matsatsi. Dan adam ya kafirce ma Ubangiji saboda mai dan ya samu dukiya, to sai Allah ya ba shi dukiya. Yana son lafiya sai Allah ya ba shi lafiya, yana son mulki sai Allah ya ba shi mulki. To amma da dukiyar da mulkin duk za su kare, mulkin ya kare an kai shi matsatsi kenan, dukiyar ta kare an kai shi matsatsi, tsufa ya zo an kai shi matsatsi, mutuwa ta zo ya shiga kabari, daga nan gurin fa har a kai shi kurkukun jahannama. Shine sanastadrijuhum, za mu kama su a hankali a hankali, min haisu la ya'lamun, ta inda ba sa tsammani. Wa umli lahum inna kaydi matin, jinkiri kawai nake musu, amma kaidi na mai ƙarfi ne, inji Allah subhanahu wataala. Ina ganin saboda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Ya yan uwa, muna mika dimbin godiyar mu da kuma addu'a ta fatan alkhairi ga jama'ar da suka taimaka Dangane da kururuwa da shela da muka yi na cewa za mu kai ziyara a gidajen kurkuku na gobe idan Allah ya kai mu, mun samu taimako mai ɗumbin yawa. Mai girma mataimakin gwamna ya ba mu buhuna na shinkafa da buhuna na gero goma goma da waɗansu taimakon na daban. Sannan wata baiwar Allah ta aiko da mankudan kuɗi wuri na gugar wuri naira 250,000, 250,000. An miƙa 100,000 ga kwamitin mata da za su kai ziyara wato asibitin yara da kuma gidan marayu, 150,000 kuma ga kwamitin maza na masallaci da za su yi ayyukan ciyarwa ga gidajen yara ɗin nan. Sannan kuma wato akwai bangarori daban-daban. Jumlar dai abin da aka samu: buhunan shinkafa 18, buhunan siga guda biyu, abin da ya shafi gishiri guda ɗaya, abin da ya shafi wake guda ɗaya, abin da ya shafi masara guda biyu ko uku. Tufafi kuwa sun fi set 250 tsakanin na maza da na mata. Wannan a jumla kenan. Da dama daga cikin yan uwa da suka kawo taimako, wani naira 2,000, wani naira 10,000, maza ko mata, sun bayyana ba sa son a faɗi sunan su, dai suna fatan addu'a ta gari. Da Allah jama'a sa su addu'a ta gari, Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Kuma shirin da muka yi shine tun daga gobe Laraba manyan gidajen kurkuku ɗin nan guda biyu za mu rinka dafa musu abincin buɗe baki har zuwa ƙarshen Ramadana. Abincin buɗe baki, tunda an samu buhunan shinkafa da za a riƙa sarrafawa wato da sosai, abinci dai wadatacce wanda zai ishe su har zuwa ƙarshen Ramadana, har zuwa abincin sallah. Sannan gobe za mu je mu kai musu ziyara, mu dan yi musu lacca, mu ba su dama su yi tambayoyi da fatawoyi da izinin Ubangiji. Saboda haka duk wanda ya taimaka Allah saka masa alkhairi. Amma tafiyar da za a yi, yadda suka ba mu doka, sun ce za a bar mutane da za su shiga ba za su fi mutum 20 ba. Da haka ko da mutane sun bi mu yiwu, idan an je can gurin muna da tsarin adadin da za su shiga, ba mutane ne gaba ɗaya ba, saboda dole mu kiyaye dokar da suka ba mu a can gidajen yari.